Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna nan akan ƙoƙarin wayar da kai akan wayanda suke fama da larurori da kuma cututtuka. Muna nan har yanzu dai akan matsaloli na mata. Akwai wacce za ta dinga fama da fallopian tube blockage. Wannan tubes ɗin sai ya zama ya toshe, wanda shi wannan dai tube yana nan a cikin gaban mace, wanda yake idan an mu'amala da ita yana receiving ɗin sperm ya kai shi zuwa ga mahaifa. So sai a samu toshiya. Mace za ta daga cikin alamun toshewarsa shine ciwon mara mai tsanani, rashin ma zuwan jinin al'ada, ko kuma mai ƙashin nan na baya na nan ƙasa ya dinga ciwo daidai ƙasan maranta haka, daidai kuturinta haka, ta dinga samun ciwo mai tsanani, pelvic pain kenan. Sannan kuma daga cikin alaman wannan blockage ɗin akwai ectopic pregnancy. Wasu za su na samun ciki a bayan mahaifa, sai ciki ya zama na ba zai shiga ciki, sai ya zauna a bayan mahaifa har sai an je an wanke shi an zubar da shi, domin mafi aksari bai rayu, kuma idan ya girma yana iya cutar da mai shi. Haka kuma daga cikin alamansa akwai jin zafi wajen saduwa, domin sperm ɗin ba zai shiga, ko kuma da an gama mu'amala sai dai a ga kawai sperm ɗin ya dalalo ta gaba ya zuba, ko kuma me bai shiga ciki, in an kwana 2 sperm ɗin sai samu wani loko ya makale, sai dai ya dinga wari sannan ya dinga fita. Akwai discharge, farin ruwa, wanda da yawa za a yi ta cewa infection, infection. Daga sources akwai irin su infection da suke haddasa wannan blockage, amma yana da musabbabai da dama. Za a iya ziyartar likita wanda ya kware a ɓangaren matsala ta mara ta mata ya ba da shawara, ko kuma ku kira mu kai tsaye, za mu iya ba ku fa'idar da ya kamata, ko kuma mu aika muku magani da za a samu waraka ba tare da an yi operation ba, za a iya warkewa. A ƙarƙashin haka akwai oil da nake so ku dinga amfani masu fama da wannan matsalan da ake kira CBD oil. Sai idan aka samu wannan CBD oil ɗin a dinga ɗiga shi in za a kwanta bacci, wannan tube ɗin zai buɗe da wuri kuma ba tare da wani ciwo ba. A ci gaba da bibiyan mu duk inda kuke a faɗin duniya, za mu iya aika muku magani. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi.